Dama akwai matsala ta wannan Ibrahim Jalo Jalingo, wanda kun ji irin takaddamar da aka yi da shi akan ya karanta hadisi na cewa iyayen manzo na wuta, kuma har ya rubuta littafi akan haka nan. To alhamdulillah dai kusan maluma waɗanda ya kasance maluma na Izala sun hito sun yi mai rududu daban-daban, ya samu rududu na maluma daban-daban, har ma na bawan Allah ga da ya rasu a kwanan nan shekaran jiya a wannan Dr. Ahmad Bamba, wanda ya kasance wata rana mun taɓa magana shi ta waya. Mutum na wanda ya kasance mai kishin sunna, mai son sunna, ko mai gaskiya kware-kware da gaske. Akwai wani mutum da ya zo inda yake yana son shi yarda da shi, sai ƙi yarda da shi. Ya ce mai ban yarda da kai saboda shi aka kuma babban mutum na ha dan nan Sakkwato. Ya ce ba zan yarda da kai ba, shi a haka. Don haka ban magana komai da kai, ka tashi ka bar wuri, ka tashi ka ban wuri, ban magana komai da kai. Sai ce mai wallahi wallahi mallam ban shi a ce ban yarda ba, na samu labarin shi a haka. Sai ce to ni ina da malami Sakkwato. Ya ce wane ne malamin ka? Sai kira suna na ce malam wani ƙofa shine malami na. Sai ce kana yaban shi yanzu in magana da shi? Ce zan baka shi kai magana da shi. Ka yarda da shi? Ce ka yarda da malam? Ya ce ya yarda, ya ce yarda da ni kamar da ce can. Allah ya gafarta mishi. Sai dai ya kira waya, ya ce mai aji kan malam? Ce in. Ya ce ga nan wajen Malam Ahmad Bamba, ya ce bai yarda da ni ba, shi a ni kai. Na ga mai kana cikin malamai na, in shi a ni kai ka sani ko in ba shi a ka sani. Sai dai ni ce ba ni shi gaba, sai ba ni mun gaisa da shi. Ya ce Malam Bello ce, ya ce tambaya ka ni kai, ka san wane? Ni ce na san shi. Ya yake? Ni ce gaskiya ba ya shi'a, ɗan sunna na, cikakken ɗan sunna, kuma sannan mai kishin sunna, mai kariyar sunna. Sai ce to na yarda shi kenan, yanzu dai na yarda malam tun da ka wanke shi, kuma zan yi hulɗa da shi, hulɗa irin ta musulunci, irin ta sunna. Lalle shi an magana ta da ni ta farko shi kuma ce ta ƙarshe, ban taɓa gashi bai ba wannan lokacin ba. To ko shi ya hito ya maganganu kware kware da gaske akan wannan Jalo Jalingo. Ko shi ko Jalo Jalingo ɗin nan mun zana da shi harami na Makka. Bayan na zamna na shiga masallaci misalin ƙarfe 11, masallacin Makka, ranar Juma'a, ya miƙe kafafu ne hakan ga babu wani zama. Ni zo gehe ni dan zamna ka an dan samu wuri ka an, sai ni zamna. Ina nan zamne har lokacin aka yi Juma'a a ƙare. Bayan an ƙare Juma'a, sai akwai wani almajiri na, Hassan Yusuf Hausare, shina nan kila ma shina jina. Hassan Yusuf Hausare lokacin nan ya zo maka shina karatu, da kuma irin shawarar da muka bashi akan hanyoyin da zai bi shi karatu shi dawowa ta lahiya lau, bai ɗauko su muyagun aƙidu na kafirtar da mutane ba. To ya zo shi na tambaya ta akan littafin da ya kamata waɗanda zai muɗala ko kuma zai bahasi akan karatun da aka yi musu. Ya ce ana fanni kaza, in ce ta ka diba littafi kaza, ka diba littafi kaza. Ana karatu kaza, in ce diba kaza, ka diba kaza, ka diba kaza. Haka muka ce mun haƙare kai Jalo Jalingo kana nan, kana nan gece, ashe kana jin magana ga da muka da shi. Bayan Hassan Yusuf ya tashi ya wucewa ta yi, sai Hassan, sai wannan Jalingo sai sallama min, amsa mai sallama. Dole shi na kyama kyama ta hakan ga. Dan azama ne da ni gani gaskiya azama mutumin abin gana, azama mutumin Chad na. Gaskiya ba azama mutumin Najeriya ba ne. To shikenan sai dai muka kama magana da shi ta ilmi. Sai shi na tambaya ta ce ya mamakin ce mi haka mamakin ce na ga duk kaya taba wannan yaron muraji'u, kana ba shi muraji'u wurin da zai dibi. Ya ce ya lalle hakika haka na. Sace min ina hakin ce Sokoto nake. Sokoto wace jami'a ke karanta su? An ce ban karanta su ko wace jami'a. To wace jami'a kai? Nace bai ko guda ba. Sai ce to ina kai karatu? Ce zaure ne karatu. To sai muka ɗauko magana shi dai, muka ɗauko magana ta ilimi, har muka haɗo cikin usulul, har muka haɗo cikin abin nan ilimin hadisi. Ya ce to ilimin hadisi kashin ce na koyi shi. Me haka ta sa ciki ne? Nace da bakin Baiƙuniya har zuwa ga Alfiya ta Iraki ina karantarwa. To da nace hakan ga, sai ce mai to mi a farki tsakanin Alfiya ta Iraki da Alfiya ta Imam Saudi? Sai ni faɗa mai farkin su, ni kawo farki na Alfiya ta Imam Saudi da ta Iraki ne mai farki. Sai shu sace to ba mamaki cikin irin birnin Sokoto a samu irin wannan. To haka dai mun haka magance ne da shi, muna magance ne da shi har mu ce mai to kai me ka karatu a halin yanzu? Ce to shi yanzu ya ƙare karatu magister, yana magister ne.
Kuma yana nan shi na rubutu akan Imamu Lahami. Ya ce ya yi shahi 300,000 kan Imamu Lahami. Kuma sannan an ba shi dama shi ya wata ko ina ya samu watan tarihin Imamu Lahami da kuma ainihin rayuwa ta da irin rubuce-rubucin da yi. Ya ce min yanzu hakan rubutun da yi ya rubuta shahi 300 da shahi 300,000. To muka da ci gaba da magana da shi har ya kasance lokacin la'asar ya yi. Bayan mai la'asar ce, don Allah shi na so in tashi mu zo shi gwada min malami ne. Mun ka tashi mun kawo yamma, muka zo ya gwada min malami ne. Ina zuwa sai malami ne miƙe tsaye. Malami ne abokina na. Ana kiran malami ne Malam Sa'idu, mutumin Bauchi ne. Abokina na, muna tare shi kwarai-kwarai da gaske. Kuma abin da gudana tsakani na da shi wannan Jalingo ya gudana tsakanin da Malam Sa'idu. Da sai muka shiya muka zan abokai sosai sosai. Kuma abutan mu har yanzu tana nan ɗaran da mu da Malam Sa'idu. Da Malam Sa'idu shi wannan Jalo Jalingo da shi da Balalau dukkanin su almajirin Malam Sa'idu ne. Kuma kai ne nisan Balalau, Balalau wanda ya kasance shine shugaban Izala na yanzu. Ya san na san shi, kila shi ya san ni. Dan mun haɗu da shi Makka, bayan mun gaisa da shi na ce, Malam Bala, kila ko za ka gane? Ce, haba malam, ban san tafi da ba kenan in ka ce ban san ka ba. To bisa ga irin wannan dai na san wanda ake kira Ibrahim Jalo Jalingo, sai dai shi ke damance da abin da ya gudana tsakanina da shi. Amma shi Hassan Yusuf shi na nan raye, ya san wanda mun kai da shi, har ya ɗauko shi Jalo Jalingo ya ɗauko waiwayi ne kusan waya kuɗi ya bani nashi, ya bani ne. Kuma Yusuf wannan Hassan Yusuf ce shina son shina da buƙata da Jalo Jalingo, amma kuma shina da wayar gani. Na ci to ga wai ne ka in ka buga ka same shi ka faɗa mai cewa ne baka wai kuma kana matsayin almajiri na, duk abin da ka so shi maka. Bayan haka nan muka dawo kuma muka sake yi, ina ganin muka sake magariba da shi, ce to na ba akwai yaro almajiri na nan ya zo a wanda haka ina faɗa ma rajo, ce eh. Na ce to almajiri na ne, na ba shi wayoyin da ka bani shi same ka shi ga kan duk wayoyi ne na Madina ɗauka ni ba shi na riƙe na Najeriya. Amma dai kuma Allah bai sani buga mai ko kuma shi bai bugo mini ba, da yake da ni ban ba shi tawalan ba, amma ya bani nashi lambobi. To bisa ga wannan na san da ke kira Jalo Jalingo, in shi na ya tuna ya san wai hakan ga da shi. Bisa ga wannan duk hakan ga abin da kai ne ka zahi da shi ko shi ka hayaki da shi shine ilimin hadisi. To shi ya karanta ba shi karanta ba, gaskiya ni ban sani ba. Na dai san ya rubutu akan Imamu Lahami, da shi fiqh ya karanta ko kuma wata matsayin hadisi ya karanta ba sani ba. To shi na sai ya kasance yana maganganu akan iyayen manzo sallallahu alaihi wasallam suna wuta can ga bakin shi, yayi ya yanke hukuncin bai kamata shi yanke ba. To kuma sai kasance kawo hadisi na cewa wani mutum ya zo ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ce me ya ce mishi? Aina abi, ina mahaihina? Manzon Allah ce mishi abi wa abi ka finnari, da mahaihina da naka suna wuta. Sai wannan a sai ce ya ce aina abi, sai manzon Allah ce mishi abuka finnari, mahaihinka shi na wuta. Sai juya ga fuska ce ta canza shi wannan mutum. Sai manzon Allah ce ruduhu, kuma da shi. Aka mai da shi. Sai ce mishi abi wa abi ka finnari, da mahaihinka da nawa shi suna wuta. Wanda shi a cikin Sahihun Muslimin. To ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi na da uba wanda ake kira Abu Dalibi ko yakan yi shi shika nuhi. To yakan yi shi shika nuhi, amma shi jajalin sai ya tsaye, ai ana nuhin dai Abdullahi. To nan ga an ya ce Abdullahi aka nuhi, manzo Allah ya rasu Abdullahi na manzo Allah Abdullahi ya rasu manzo Allah shekara 6. Shi a shekara 6 manzo Allah shekara 6 duniya Allah ya amshi rayuwar mahaihi ne Abdullahi. Eh? A'a, a'a. Ya rasu mahaihi ne na da wata, ya haifi haka nan na, ya rasu mahaihi ne ya rasu wata shi na cikin mahaihiyatai. Ita kuma mahaihiya ta rasu da wata shi na shekara 6. Alhamdulillah. An ji wannan ko? Ka ga yau Abdullahi bai lokaci da manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, Abdullahi bai lokaci da manzon Allah ba. Saboda me? Ko da duk an ka aiko manzon Allah shi na ciki. Ko da manzon Allah ya rasu ko? Subhanallahi. Ko da Abdullahi ya rasu manzon Allah shi na ciki. Amma ga wata riwaya kuma an ce an haihe shi, akwai riwayoyi, amma shi dai ita dai uwa tai lalle haƙiƙa tana da shi na da shekara 6 Allah ya karɓi mahaifiya tai.
To bisa ga wannan sai kasance kaga abin da Allah ya ce cikin Alkur'ani. Bari mu karanta wani abu daga cikin abin da annan. Amma gabanin haka nan, wannan matsala ta abi wa abi kafin nari ta gudana tsakanin Abdullahi Azahim, wanda ya kasance shine shugaban maluma na Madina wannan lokacin, da shi da Muhammadu Amin da wannan Muhammadu Aminu Shinqiti. Lokacin Muhammadu Aminu Shinqiti zuwa ne Makka kenan, hijira na 1368. Yanzu tukun bayan zuwa ne aka gabatar shi akan karantar da Alƙur'ani cikin masallaci na manzo sallallahu alaihi wasallama. Ya fara karantar da watan ya fara karantar da ya fara tafsiri na Alƙur'ani cikin masallaci na manzo sallallahu alaihi wasallama. Sai dai ya kasance watan ya cimma wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasula. Sai bayani ce dukkanin iyayen manzo min ahlul fatara, suna cikin ahlul fatara. Ahlul fatara ne. Abinda aka ce ma fatara, watan wancan manzo ya wuce, wani manzo bai zo ba, balle shi isar sako ga waɗanda mutane. Wancan manzo ya riga ya wuce, ba nasu ba ne. Kahin nasu su zo, to dan takin nan shi aka ce ma ahlul fatara. Gaba ɗayan manzanci ya riga ya yanke, babu sauran manzanci wannan lokacin. Manzanci Isa alaihi salamu ya ƙare, sannan kuma na manzo sallallahu alaihi wasallam bai wada zuwa ba. To su ake ce ma ahlul fatara. Sai ya ce nan ga su wa'annan suna cikin ahlul fatara. Sai ɗaya daga cikin wanda halarci majalisa ta wannan watan Abdullahi Azahim sai ce, ya zaka ce suna cikin ahlul fatara, sannan ga abin da yakan yi aiki da ba ahlul fatara ba ne? Saboda me? Wata ana iya cewa addinin Ibrahim alaihi salamu ya kawo gare su. Sai ce to ni kam ba zan ɗauki wannan ba. Ya ce cewar da an kai abi wa abi kafin nari, ya ce wannan ma sabata bi dalilin zanniyin, ya tabbata da hujja zanniya. Ya ce amma wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasulan tabbata bi dalilin qad'iyyin, ya tabbata da hujja qad'iyya. Ya ce wala aruddu ma sabata bi dalilin qad'iyyin ala ma sabata bi dalilin zanniyin inda tarjihi bainahuma. Ya ce lokacin da aka ce za a tarjihi tsakanin wannan da wannan, to ba a gabatar da hujja zanniya akan hujja qad'iyya. Saboda mi? Hadisi ahaduna nan, abin da aka ce ma ahadu, abin da bai kai matsayin mutawatiri ba. Hadisi garibi ahaduna, hadisi azizi mai rawi ahaduna, mai rawi uku ahaduna, mai rawi huɗu ahaduna, sai in ya kai matsayin hadisi mutawatiri sannan shi ke hujja take kadaiya ba zanniya bace. To wannan hadisi na abi wa abi kafinari hujja ta zanniya ce ba kadaiya bace. Shi kuma Alqur'ani hujja ce kadaiya ce, na sunna kadaiyi wanda kasance bai ɗauka kowace irin ma'ana in ba daga Allah ya to ba. Amma shi hadisi na ahadu ya ga ya kasance ki da ƙaryata an kawo manzon Allah, amma ba a gane ƙaryata ba, ko kuma shi wanda ya faɗi ya samu kuskure ko ya samu wahami, shi aka ce ma sabata bi dalilin zanniyin. To nan ga akwai ƙa'idodin da maluma sun ka aza wajen hadisi, suna cewa ya galiba Allah zanni sidiqul habari li subuti sidiqi naqilihi. Ya galiba Allah zanni sidiqul habari, ya galibu Allah zanni shina rinjaya ga zato sidiqul habari, gaskiyar labari, li subuti sidiqi naqilihi, akan gaskiyar wanda ya rawaito shi. Kaga yanzu ashe Allah misali, saboda me aka ce Allah zanni? Saboda me? Shina iya kuskure, shina iya mantuwa, wannan duk shina iya faruwa gare shi. Saboda me? Duk wanda ke riwaya ba ma'asumi ba ne, manzo Allah shine ma'asumi. Don haka maluma suka sanya ka'ida, suka ce duk hadisin da kasance ahadun ne, ya galiba Allah zanni sidqul habari li subuti sidqi naqilihi. Wannan shi aka ce ma tan asalu qabul hadisi. Wannan shine asali na karɓar hadisi. Shi kuma asali na raddin hadisi, shi kuma suna cewa ya galiba Allah zanni kazibul habari li subuti kazibi naqilihi. An gano wannan ko? To bisa ga wannan, wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasula ya tabbata bi dalilin qad'iyyin. To shi na nan da ya kasance shi Abdullahi Zahim da wanda aka halace ya gitto ma wannan watan a ya gitto ma wannan Shinqiti, sai Shinqiti fara karanta mishi, to me za ka cewa tun nan ka ce wai can alal misali addinin Ibrahim alaihi salamu ya zo gare su, kamar yadda shi kai ne shi wannan Ibrahim Jar Jalim ga ce ayyukan yi su waɗanga waɗanda an ka ce ayyan manzo na suna wuta, yakan yi addinin Ibrahimu ya zo gare su su imani ba. Sai dai ce to kana akan basira akan abin da kwaɗe ce eh. Sai ce to me za ka cewa inda Allah ke cewa litunzira qauman ma unzira aba'uhum hum gafiluna? Allah ya ce litunzira, domin ka gargaɗi qauman mutane, Waɗanda ya kasance ma unzir aba'uhum, ba a gargaɗi wayansu ba, ma nafiya ce, wahum gafiluna. Yace sannan kuma me zaka ce inda Allah ke cewa walakin rahmatan min rabbika litunzira qauman ma atahum min nadhirin min qablika? Me zaka cewa kuma inda Allah ke cewa na aiko ka walakin daga dai rahmatan, watan ka zo rahama min rabbika, daga Ubangijinka, litunzira qauman, domin ka gargaɗi mutane waɗanda kasance ma atahum min nadhirin min qablika, ba wani mai gargaɗi da zo gabaninka. Kaga ashe ba magana akan addinin Ibrahim ya zo gare su kenan. Sannan kuma cewa wa ma atahum min kutubin yadrusunaha, wa ma atana, ba mu ba su ba, min kutubin, wasu littafai, yadrusunaha, wanda ke karantawa, wanda suke karantawa, wa ma arsalna ilaihim qablaka min nadhirin, ba mu aiko mai gargaɗi ba gabanin ka. To kaga an kadiba ina magana shi Jalo Jalingo da ka cewa yakan yi wai addini na Ibrahim ya zo gare su, kaga bai zo ba. Sannan kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce watan a na nemi a bani dama in ziyarci mahaifiyata, Allah ba za mu in ziyarci mahaifiyata, ya bani dama in roƙo mata gafara, bai bani dama in roƙo mata gafara ba. Sai na sai sun ce manzo Allah yayi kuka, yayi kuka, yayi kuka akan ya roƙi Allah shi bashi dama shi roƙan mahaifiyata gafara, bai bashi ba. Sai Qadi Iyad ya ce nan ga watan nan abin da ke faruwa nan ga kukan manzon Allah na abin da kuce ma mahaifiya ta yana watan na rashin idrakin manzon Allah da imani da shi. Shi abin da manzon Allah ke wa kuka kenan. Manzon Allah baka yayi kuka watan min domin watan ma fata abin da kuce mahaifiya ta min adam idraki, rashin rikon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wal imani bi ta imani da shi. Ashe ka gana akwai hikima fa. Ina sauran waɗanda ya kasance su duk wayan sun rasu cikin fatara, da manzo Allah roƙon mahaifiyata gafara, ko su ce ni ma roƙon mahaifiyata, ni ma roƙon mahaifina, ni ma roƙon mahaifina. Ashe hikima ce wadda Allah ya sa nan, wadda Allah ya rufe, Allah ya san abin da a cikin ta, na cewa ya roƙi a bashi dama shi zace ta, an bashi dama zace ta, amma shi roƙon mata gafara Allah bai bashi dama ba. Ka ga nan ba a ce tana wuta ba, ya ce ba a bashi dama ba, dama Allah bai bashi ba. To ya sai da Allah zai da ita bai sani ba ko? To shi na nan kuma sai kasance cikin watan suratul Isra'i Allah shi na cewa man hitada, duk wanda shirya, fa inna ma tadillu nafsihi wa man dalla fa inna ma yadullu alaiha wa la tadiru wadiratun wuzra ukhra wa ma kunna mu'adhibina hatta nub'atha rasula. Allah nan shi na magana da kafirai na zamanin manzo sallallahu alaihi wasallama, sai ce musu man hitada, kwa shirya, fa inna ma yadullu nafsihi, zai shirya saboda kai ne, wa man dalla, duk kuma wanda ke shirya, fa inna ma yadullu alaiha, zai bace akan kanshi. In ka shirya, sakamakon shirya zai koma akan ka, in kuma ka bata, sakamakon bata zai koma akan ka. To nan an kadi ba da wani aka magana da wanda halarci zamanin manzo Allah ko ashe suna an ka kira kenan. In ka shirya kanka kawwa shirya, in ka bata kanka ka batar. Sai Allah ya ce mi wala tadiru waziratun wuzra ukhra, nafsun waziratun, rai mai laihi, la tadiru, ba ta ɗauka wuzra laihin ukhra ta daban. Wa ma kunna mu'azzibina ahadan, ai ahadan, haka mufassirin sun kace wa ma kunna mu'azzibina, Allah ce ba za mu azabta ahadan kowane mutum guda ba hatta na asar rasula, sai mun aiko mai manzo. Wa ma kunna mu'azzibina ahadan hatta na asar rasula. Adiba tafasir na malumma sun yi tasa ahadan, ahadan, ahadan. Wa ma kunna mu'azzibina ahadan wala musibina ahadan hatta na asar rasula, sai mun aiko mai manzo. Amma na ɗan an kari ba da ake magana nan ga da wanda an halarci zamanin manzo Allah an suka ke musulunta, shine Allah ke cewa man hita da fa inna ma tadillu nafsihi wa man dalla fa inna ma yadullu alaiha wa la tadru wazratun wuzra ukhra wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula. Ba mu azabta kowa sai da mun ka aiko mu manzo. Ibn Taymiya cikin littafin da ya rubuta na fatawi nashi ya ce innal kitaba wa sunna, innal kitaba wa sunna qaddala ala anna Allah la yu'azzibu ahadan illa ba'da iblagi risala. Yace da alqur'ani da sunna sun shirye suwa suna gudu akan cewa anna Allah la yu'azzibu ahadan, Allah bai azabtar da kowa illa ba'da iblagi risala, sai bayan aiko manzanni, sai bayan zuwan sako. Wa man lam tablughu jumlatan, duk wanda ya kasance sako bai zo gare shi ba gaba ɗaya, lan yu'azzibu ra'asan, bai azabta shi gaba ɗaya. Wa man balagar jumlatan, wanda kuma watan saƙon zoma, watan lan yu'azzibu, ba zai azabta shi ba Illa ba'da inkari ma qama alaihi al-hujjatu risaliya, sai ya musanya wani abu wanda hujja ta sako ta zo da shi. Kaga yanzu alal misali, akwai wanda ya kasance in an ka ce watan nan innal kitaba wa sunna qaddala ala anna Allaha la yu'adhibu ahadan illa ba'da iblaghi risala, wa man la taluhu jumlatan lan yu'adhibhu ra'san, wa man balagarhu jumlatan duna ba'da tafasili. Duk wanda kuma sako ya zo magana shi amma ba tare da sashi nan rabewa ba. Ga Qur'an, ga nan manzo Allah an aiko shi farko farko kenan, amma babu tafsili, babu wanda ya kaza sakamako ne kaza, wanda ya kaza sakamako ne kaza. To shi ma wanda ya kasance a wannan la yu'azu, Allah bai azabta shi illa ba'da inkari ma qama alaihi alhujjatu risaliya, sai in ya musanya abin da aikin manzo zo da shi, kamar ce laysa musallan. In ya ce laysa musallan kenan, kaga nan ya musanya sashen abin da hujja ta sako ta zo da shi. Dan daga ce laysa musallan sai ya ce kenan ba a komai ba. An gano wannan ko? To bisa ga wannan, ga hujjoji nan waɗanda ya kasance sun tabbata kitaban wa sunnatan, waɗanda ya kasance kuma suna ai kamata a ce jalu jalun ga amfani da su. Sannan kuma wannan abin da faɗi na muzakara ga ta abin ga ta munazara ta shi wannan muƙabala ta wannan Muhammad Amin Shanqiti da wannan Abdullahi Zahim, ku shiga ku gani, tana nan, tana nan ana samun ta. Da rubuta munazara ko kuma munakasha ta wannan Muhammad Amin Shanqiti da Abdullahi Zahim zaka samu wannan. An gane wannan? To shi wannan Muhammad Amin Shanqiti ya kawo hujjoji kware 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 da gaske akan cewa dukkanin waɗanda ya kasance suka mutu watan gabanin aiki suna cikin ahlul fatara. Ahlul fatara ba a cewa za a azabta su, ba a ja suna da lada, Allah shi sama zai yi su ranar alƙiyama. War kasan auladu kufarina tamkar ɗiyan kafirai su ma ba a sanya za a yi da su ranar alƙiyama. Akwai inda manzo Allah ya ce hum abaihim, suna tare da iyayensu. Akwai kuma inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba za a azabta su ba, suna tare da ƴan mu'minai, saboda suna cikin kafala ta Ibrahim alaihi salamu. To haka dai maluma sai maganganu kware kware da gaske. Sannan bayan haka nan kuma Ibn Kathirin ƙarƙashin wannan aya wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasula ya kawo hadisai waɗanda ya kasance wasu ce masu kyawu na, wasu wanda ya kasance hisanun na, wasu da kasance da ifaina, masu bayani akan auladul kufari da ahlul fatara. Daga ciki ya ce makaho na da hujja, wanda ya kasance kurma na sha hujja ce Allah ko da ka aiko bani ji, wanda amma kuce shi na da hujja Allah ko da ka aiko ban ji. Shi kuma alhamdulillah ce Allah ko da ka aiko ban nan baka aiko min ko bai Allah. To duk wanda suna da hujjoji ranar alƙiyama ha, don haka Allah shi sama zai ahlul fatara. An ce wani gotarwa an ce za a hasa wuta, Allah ya ce ku shiga wuta, wanda ya shiga ta zama sanyi gare shi, wanda bai shiga ba da ma shine mai musun tun daga Allah ya ce shiga ka ki shiga nan duniya, ashe ina ga na aiko ma manzo na shi an mai cancanta ka musanya. Don haka ga waɗannan ababa a kiyaye da su, matsala ce wadda ya kasance babu fa'ida cikin ta. Duk abin da aka yi wanda aka ce akwai fa'ida ciki nan la ɗaya ta hazihi, wannan ba ta fa'ida cikin ta, illa dai kawai wata ana son a hautsina zukatan mutane a cire musu rashin ganin girman manzo sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ke tahiya da irin wannan tafiya, alhali ga hujjoji na ga ayoyi na Alqur'ani duk bai aiki da su ba, sannan kuma ga hadisai bai aiki da su ba, ya komo ga hadisi wanda kasance ahadu na ya lanke mishi, har yayi ƙarya ce wai wasu maluma sun diba amma sun ta irin tahiya tai. Imamu Nawawi bai tahiya irin tahiya tai ba, Qadi Iyad bai tahiya irin tahiya tai ba. A dai ga gashin wannan hadisi ce ayu abi kafe na da gani. Don haka wasu maganganun shi kawowa shirme na kawai shi kawowa, illai kawai ya ɗauka kamar ya gane alhali bai gane ba. Kuma rashin ganewa irin wagar aka ce ban sani ba, ban san ban sani ba. Allah shi mana kariya. Akwai sauran lokaci mu karanta.